Akwai jan ajin da idan kika yi shi illa yake zamo miki. Jan ajin da yake jawo mace illa shine namiji ya biyo ki a titi ya ce yana son ki, sai kika yi masa banza. Tunda dama a ƙa'ida bai kamata kina mace namiji ya miki magana akan hanya ki masa magana ba, sai kika taho gida yana son ki sai ya biyo ki har gida yasa aka yi sallama da ke. Akwai wadda za ta aika ta ji wane ne, maybe bai ma san ki ba, zai aiko ya ce baƙo ne. A matsayin ki na mace an ce baƙo ne, sai ki leƙa ki ga wane ne. Da kika leƙa sai kika gan shi baki san shi ba, ya kamata ki karɓe shi, ina yini, ina gajiya, ya akai. Dole zai tun daga nan ma zai samu damar da zai zayyano miki abin da yake cikin ransa, tunda kin masa sauka mai kyau, tunda an ce shimfiɗar fuska ta fita tabarma. Amma sai kika dawo, maybe ma sai kina ganin sa sai kika ga yayi miki, saboda kin ga akwai wanda ko ba wai soyayya aure ba, in kika gan shi zaki ce kai wallahi ina son wani. Sai ki ga ƴar uwarki ma mace ta ga wata ta ce tana son wani, to ba wai so ba ne ba na wani abu, a'a so ne na yanayin ki, yanayin ta yayi miki. Ballatana kuma a ce namiji ya ganki ya biyo ki har gida ya ce yana son ki, to amma me sai ki dan fara irin basar wannan irin aike ina kina dan wani kakkeɓe baki, kina wani ɗan yanga yanga. Ya kuma dawowa na biyu, again kin kuma yi, ya dawo na uku. Wani ma ba zai dawo ba a karo na uku, wani ba zai dawo ba. Tun daga nan kin sallame shi. Wanda yake son ki sosai shine zai dawo. Wata daga nan za ta ta jan zare, ta jan zare, shikenan. In ma yana kiran waya kina ƙin ɗagawa, kin fiye jan aji, dole kin ga zai kama gabansa kenan. Wani ko a waya ne wannan, in kina magana da mutum har ba kya son ma ki magana, wai ke jan aji, ke ai mace sai da jan aji. Ba a ce kar a ja aji ba, dole kina mace ki ja ajin ki, amma kuma idan jan ajin yayi yawa, an ce zare ne tsinkewa yake yi. Tabbas haka ne. To saboda masu kallon mu da sauraron mu, akwai wani abu da za mu kuma baku akan wannan ma dai, tsakanin rukunin mazan da matan ma gaba ɗaya. To wannan shawarar a nan ita ce, idan har mutum ya zo wajenki ya ce yana son ki tsakani da Allah, riƙe shi hannu biyu. Sannan kuma jan aji ba a ce kar ki ja aji ba, a'a ki ja ajinki. Mutum ya aiko gidanku ya ce ana sallama da kamar misali a ce lantana, sai ki fito. In kika fito kun gaisa da shi, ku gaisa da shi gaisuwar mutunci. Wannan gaisuwar mutuncin da ya gani zai ce eh wannan yar manyan mutanen mene ce, yar mutunci ce, ya ta yabanki. To daga nan kuma sai ki gani idan ma da wasa ya zo a zuciyarsa ya fara son ki, sai ki ga daga nan ma Allah ya sa alheri. Kuma shawara ta ga ma'aurata a nan ita ce, mace in dai tana da mijinta ta yi ƙoƙari ta riƙe shi hannu biyu, duk wata kulawa da tarba ta dinga tarairayar mijinta, kar ta bari ya je har ya hango wata matan na waje. Ki riƙe mijinki hannu biyu shine shawara ta a nan gurin. In kin yi sake da mijinki a nan, kina ganin sa a haka kamar gara, to idan fa ya fita waje ba gara ba ne ba, wajen wata suwiti ne. Ya kamata mata su riƙe mazajensu. To wannan ita ce shawara da muka baku ta biyu a nan gurin. Yanzu abin da zan ce wa 'yan mata kafin aure kuma, duk namijin da ya zo ƙofar gidan iyayen ya ce yana son ki, to ki tsaya ki auna. Shin wani irin so yake yi miki? Shi so kala-kala ne. Akwai son aure, akwai kuma son da ba na aure ba. Kawai mutum ne zai ce yana son ki amma ba auren ki zai ba. To ke da kanki za ki auna ki gani idan mutum son aure yake yi miki, yauwa tun daga nan ku fahimci juna, kar ki masa ƙarya, kar ya miki ƙarya. To insha Allahu ko da aure kika yi, ina tunanin za ku samu zaman lafiya. Ki fuskanci me yake so, menene baya so. Dan son kwalliya ne shi, ki kasance mai yin kwalliya. Idan mai duk abin da kika ga ya karkata a nan, to ke ma ya kamata ki karkata a nan idan mai kyau ne. Tunda an ce burin miji haji sallah, to a nan ne idan aka yi aure za a ce an yi aure. A nan ne zunzurutun gaskiya take fitowa. Duk wani zance da kuka yi, in shekara 100 kuka yi a waje, yanzu gaskiyar za ta fito, za a halin kowa zai fito. Za a san halinki, za a san halinsa. To idan kun yi auren nan, miji zai zo. Dama kin riga kin san ga inda kuka ɗora da shi, babu ƙarya, babu wani surakatai da waye da waye. Zaman ku zai ɗore. Sannan Idan akwai macen ma da tun a waje za ku tsara wa rayuwarku, ni ba zan ɓoye miki wani abu ba, ke ma kuma kar ki ɓoye min komai. To kaga ko da a ce yana son wata a waje, to ba zai ɓoye miki ba. Zai zo zai ce miki, wance to ina son wance, ƙila ma kin san ta. Tunda ma kin san halin riga kin san halin mijinki, ba za ki damu ba. Sakamakon tun a baya ba ku dasa soyayyarku akan ƙarya ba. Kun dasa kanku akan gaskiya. Sai dai shawarar da zan ba wa mata kuma gaba ɗaya, mu dinga ƙoƙari daga waje muna sanin menene ma shi ya fi so ɗin kafin ma ya kai ga aure. A zo ana ko an yi kaza, an yi kaza, ko an yi kaza. Musamman ma kuma za ki ga yawanci amare wai a waje ta nuna masa so na tsakani da Allah, tana shafa hoda da ƙyale-ƙyale. Idan ta rinjayo shi kuma ya shigo cikin gidan, sai ki ga kuma mace kawai babu wani abin burgewa a tare da shi da ita. Akwai wani guri ma da aka ce amarya ce, in ba za ki kuma so ki kuma ganin ta ba, kin ga shara cikin gidan, ga wanke-wanke, ga banɗaki, ga ɗaurin ƙirji kawai. Kuma ga shi mijin yana dawowa da rana, ga kujeru, labule tsaf tsaf enough, wannan TV ta bango babu gogewa, tabarmar ƙasa babu guga. Yaushe miji zai zo ya ji sha'awa? Sai dai in wata ta shigo daga waje shine za ta zo ta yi mata shara. Ya kamata a ce kin wanke jikinki, kin yi wanka, kin gyaggyara. Wata da ta shigo gidan ta ce can kwanaki da ya shigo gidan ya ce dama haka kike? To tun daga nan da a da ya ga a waje ana shafa hoda, a yi shadow, a sa wannan gashin idon, a saka, a sa turare. To ya shigo gida kuma ya ga ba haka ba. Tun daga tsakar gida ya ga babu kyau. To kin ga zai dinga ƙyanƙyamanta. Me zai hana kuma kin ga idan ya fito waje ba zai hango wata ba? Kuma idan ya fita yakan kalli wasu daga sama har ƙasa daga waje ya ga kwalliya, amma ke ga ki a cikin gida babu wannan kwalliyar. To kin ga wata rana zai ƙaro miki aure kenan. Daga nan kuma sai a ta yawo da mijinki, ai gashi nan ya auro wata. Misali in ya auro ƙawarki ko maƙociyarki, sai a dinga ai gashi nan ya auro wata ko maƙociyarki ko menene wane ne, ai ta ci amana, a sa ta a gaba. Kun ga wannan bai daidai ba. Laifin waye in asali? Laifin ki ne kenan. In kin ga gaye mata ganewa ne ba ku yi ba. Shi fa sarrafa ɗa namiji kuka ce abu ne mai sauƙi, tamkar ƙwandala ce a tafin hannunku. In kika ce za ki sarrafa shi, ba boka ba malam, za ki sarrafa shi. Me sarrafa ɗa namijin nan ne wai? Yana son kwalliya, yana son kwarkwasa, yana son iya yi da gwalangwaso. Saboda shi yake rinjayarsa a waje, musamman matan aure, namiji yana son shagwaɓa. Idan namiji kina shagwaɓa shi, to ba abin da ba zai miki ba. Ko miliyan ce zai iya ɗauka ya baki. Wai ba na ce maka kaza ba daga wata macen kenan. Babu wani tattausan lafazi, babu wani kwantar da kai. Kin ga a wannan, ai tun a nan ma zai raina ki, zai ce kai gaskiya wannan matar tawa ba dama. Idan kina masa irin wannan tausasawar da na faɗa a baya, ba zai ga wata a waje ya ce zai auro ba. Amma kuma gashi yana fargabar zai zo gida ya ga ƙazanta da wani abu. Tun daga ƙofar gida ya ga shara, ya shigo ya ga kwanon ɗan wake, wancan po ɗin walidi. Ya za a yi? Ga tsintsiya, haba dan Allah, ya za a yi ya ji daɗi? Kin ga gobe idan yana da 'yan canjinsa dole zai je ya nemo wasu. Ko 'yar uwarki ce in dai ya aure ya halatta, zai je ya ce zai auro ta. Kin ga waye gari ya waya, waye wa wani, ke kika yi wa kanki. Wannan hannunki ne mai sanda. Ya kamata ku gyara mata. Sadiq So TV daga wannan channel ɗin tamu, ku ci gaba da kasancewa tare da mu, muna tare da ku da yardar Allah. Mun gode da bibiyar mu da kuke yi. Like, subscription,